بسم الله الرحمن الرحيم.
Yan uwana, wannan sako kuna samun shi ne daga Mumina TV da kuma haɗin gwiwar MSS na Kano State. Sababin wannan saƙonni saboda wasu abubuwa da suke bujirowa wannan ƙasa ta mu ta Arewa domin rusa al'adunmu da kuma addininmu na Musulunci. Daga cikin wayannan abubuwan akwai Boko Haram, sun zo sun lalata Arewa wajen kashe-kashen rayuka, ƙone-ƙonen dukiyoyi, sun mai da mata zawarawa, an mai da yara marayu, wasu an raba su da gidajensu, wasu an raba su da dukiyoyinsu, wasu kuma an raba su da garuruwansu da suke ciki. Daga nan kuma sai aka samu shigowa da muyagun ƙwayoyi a wannan ƙasa tamu ta Arewa. Ana birkitar da tunanin matasa, ana juyan musu da ƙwaƙwalwa. Wasu ma ɗalibai ne a makaranta zaka ga suna karatu ba su iya ƙarasa karatun nan ba a dalilin ƙwaya. To abun har ya wuce wannan ma ya faɗa gidajen aure. Matan aure yanzu su suke shan ƙwaya, yake birkita musu kwakwalwarsu, wanda ya kawo rashin zaman auren. Daga cikin abubuwan da suka shigo wannan ƙasa tamu ta Arewa suke addaban mu akwai harkar kidnapping, wato garkuwa da ɗan adam. An maida mutane kamar dabbobi, ana cinikin mutane kamar yadda ake cinikin dabbobi. Mutum yana gidansa yana kwance bai tsira ba, kana tafiya akan hanya baka tsira ba. Bayan wannan kuma sai fina-finai ake yi a ƙasashen mu nan na Arewa wanda ba al'adunmu ba ne, aro su aka yi. Wayannan fina-finai a sababin su ya sa ƙananan 'yan mata sun bijire wa iyayensu, sun bar gidajen iyayensu domin su je su shiga wannan fina-finai. Akwai matan auren da suke barin gidajen aurensu domin su je su shiga fim, wanda kuma suke gidajen auren suna kwaikwayar halayyar da ake a fim, saboda su wa'annan masu fina-finai suna ikirarin cewa wa'azi suke yi ko kuma faɗakarwa. To a haka wayanda suke mata jahilai duk abin da suka gani ana yi a rayuwar fim suna kwatantawa a gidajensu na aure, wanda yake kawo musu rashin zaman lafiya da mazajensu. Haka kuma yana lalata tarbiyyar 'yan matanmu, abubuwan da suke gani a fim wajen alaƙa da yadda za su yi aure. Yarinya tana kallon fim, duk yarinya da take kallon fim zaka ga sun sa mata wani buri a zuciyarta, irin abubuwan da suke gani a fim wanda yake ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Wani sabon abu da ya bijiro mana yanzu, zamantakewar aure mata na cikin gidajensu, wanda har aka samu wata shugaba wacce ta naɗa kanta malanta, ta buɗe wani aji a shafi na social media, ta jawo hankalin mata da yawa. Ita wannan mata shin meye matakin iliminta? Malamar addini ce ita? Me ta karanta? Tana da ilimin Kur'ani ko na hadisi ko na fiqihu, ko kuwa tana da wani ilimi na zamantakewar aure, ko kuma wata ƙwararriyar 'yar boko ce, ko kuma wata dattijuwa ce wacce ta ga jiya ta ga yau aka dama da ita, kuma a yau take so ta shiryar da mata zuwa tafarki madaidaici yadda za su zauna lafiya da mazajensu su gama da duniya lafiya. Sannan kuma wannan muguwar aƙida ta saka matan aure suna fitowa, suna fito na fito abubuwan da suka yi na gidajen mazajensu. Ta buɗe shafi a social media, wanda wannan shafi ba wai gyaran aure take ba, har tana ba da fatawoyi. Shi ilimi ai sai wanda yake da shi zai bayar, wanda bai da ilimi ba zai ba da ilimi ba. Sannan an ce idan zaka in mutum zai baka riba sai ka dibi ta jikinsa. Shin ilimin nan tana da shi na zamantakewar ko ba ta da shi, ko wata manufa ce take so ta cimma na rayuwarta, take jan hankalin mata wanda suke wawaye ne, wanda ba su da hankali, ba su san abin da duniya ta dosa ba. A hakan take jan ra'ayin mata, take nuna musu cewa mazan Hausawa ba su iya zaman aure ba, ba su iya soyayya da matansu ba, sannan ba su san rayuwa ba, ba su da wayewa, ba su da gogewa. Sannan hasali ma tana ganin mazan Hausawa suna cutar da matansu, tana ganin cewa har ana irin ikirarin da ake cewa namiji ba dan goyo ba ne. So wannan ra'ayoyi nata shi ya ja hankalin mata ta samu karbuwa. So ita wannan mata da ta riƙa yin wannan abu, gara ta in kasuwanci take, gara ta fito ta nuna kasuwanci take yi dan a sani. Idan kuma wani feji za ta buɗe wanda za ta riƙa koyar da mata ilimi na koyon sana'a, da ya fiye mata, ba wannan fagen da ba ta san shi ba, ba kuma za ta san shi ba sai dai ta komo kan hanya, tunda duk abubuwan da take aiwatarwa na rusa tarbiyyar zamantakewa ne, kuma wanda tana ba da fatawa, fatawa da take bayarwa ma ba ta daidai ba ce ba. Saboda shi wannan shafi da ta buɗe, shafi ne ba wai na neman shawarwari ba, shafi ne na kaman ki zo ki tona a kanki asiri abin da yake faruwa tsakaninki da mazajenki. Hasali ma ina horon ku mata, duk wanda ya ga shafi ko a social media, kafin ki shiga shafin ko ki liking ɗinsa, ki tabbatar wanda ya buɗe shafin nan ki san tarihinsa, ki buɗa ki googling sunansa, ki ga meye shi, ya yake, daga ina yake, sannan ki shiga. Ba haka nan sama ta kaba daga kin ga an buɗe abu ki shiga ki zo ki ta tona asirinki da na iyalinki. Dan a wannan shafin ma akwai wacce take so ta shiga shafin da surukanta da mijinta da yan uwan mijinta duk suna cikin shafin.
To kan ga me za a adar kenan? Wannan mata muna gani ma daga baya za ta zo ta riƙa haɗa husuma kanin ma'aurata. Dan har talla ma ake yi ana tambayanta, wai shin akwai a cikin wannan ajin nata akwai ma mace da namiji wanda suka haɗi a shafi na social media suka yi aure? Idan da akwai, ta nuno musu su. To wannan ai tonan asiri ne. Sai ka faɗi inda ka haɗu da mijinka kuka yi aure. Mata 'yan uwana 'yan arewa, ku gane, ku san cewa wannan abu da mata take da take ɗora mutane, musamman bayan nan sallar idi ɗin nan da aka yi, abubuwan da suka biyo bayan Ramadan, ta saka mata suka zo suna raye-raye, suna abubuwa. Diba da wannan hali da muke ciki na coronavirus ɗin nan, da wannan harka ta lockdown da ake ciki, shin ba za ki buɗe shafi wanda zai wayar da mutane kai ba game da talauci, yanda za su tallafi rayuwarsu, yanda za su samu abin da zai ci gaba da rayuwarsu? Da haka yi kika yi da yafi akan ki shiga gonar da ba taki ba. So ina fata yan uwana za ku gane, ku san abin da yake daidai, kuma ku bi abin da yake daidai.
اهدنا الصراط المستقيم.